Ajjaju, Ajjaju.
Na yi Gishiri.
Na'am.
Kin san ke ce in charge.
Ina jin ki.
Don haka ki kula da Kairiya domin na ga idanta yanzu ya fara buɗewa sosai.
Kwarai kuwa.
To ki kula da ita sosai, ki sa ido a kanta.
Ai baki san ma wani abu ba ka.
Ko?
Ai, sunan wata waƙa wai aiye mata mu kame kam.
A sabula. Ki ke Gishiri ya gaba?
Kin gana?
To shikenan.
Kar ki dawo.
Allah ba da sa'a.
A ai yau za Ki damu wannan kin yi wannan zubi ki ce ba za ki kwashi masu kyau ba.
Ayi kasuwa. Allah ba da sa'a. Allah ba da sa'a Kairiya. Allah ba da sa'a. Hey.
'Yan mata? Ai gara a ɗan rarrabu ko? A zo a cushe waje ɗaya? Ai kyan wani sai ya danna kyan wani. Kairiya, ba haka ake wannan rayuwa ba. Can za ki matsa, ke kuma matsa can. Hajjaju!
'Yan mata, ji mana. 'Yan mata.
Kai? Ke mahaukaciyar ina ce, jahilar ina ce, yanzu zan wanka maki mari a wajen nan. Haka ake wannan rayuwa? Bawan Allah nan yana miki magana ki je ki ci arziki ki bar shi a mazauninsa, sai ki zauna kina wani in fizi. Da Allah gafara can, shaka tafi tirabulin yadda. Alhaji, da Allah ka yi haƙuri, ka san yarinya ce, kuma ba a magana da ita sai an ɗan ba da deposit. In ya so in kuka je can ɗin sai ka ba da balance.
To yaya abin yake?
Alhaji, discount in short time ne ko till down?
Ah, ai in mun tafi da ita kwana za ta yi.
Kwana? To ai in kwana ne 20,000 ne. Yanzu za ka ba da deposit ɗin 10,000. In kuka je sai ka cika mata 10,000. Ai haka ake yi, Alhaji.
Babu wani abu. Ba wani abu. Wannan dai ta yi wannan.
Alhaji?
Wannan zan tafi da ita.
Ai wannan ya fi 20. Har da nawa kenan? Godiya muke, Alhaji. Ai irin ku muke so. Irin ku. Godiya ba muke. Da Allah inda wani dan abokin kashi ma. Mun gode, Alhaji. Zo ki shiga mana.
Gishiri, in dai har za ki karɓa kuɗin nan, wallahi ke za ki bi shi, ni ba zan bi shi ba.
Ni kike wa wannan tsawon? Wuce ku tafi, wuce. Zo ku tafi.
To ki bani.
Sai kin bi shi. Ni matsalan ki ne jarabatu.
To ba ni.
Gashi, gashi nan, riƙe su, tattara su ki ƙara gaba. Tattara su. Anshi, anshi kuɗin ki, anshi. Anshi. Anshi, shiga, shiga, ungo, ungo jaraba, ungo Allah raka ta taki gona, umma ta gaida Aisha. Kwana lafiya.
To Allah ya sa. Na gode fa.
Yawa sai an jima. Yawa muna da jira.
A ba matsala, ba matsala.
Allah ya tsare. A dan tu inda abokin ka ma ga su nan burjik, wallahi sai ka zaɓa. Wai wai. Ku dinga ɗan kisisi na mana, gashi nan ta yi kasuwa ta bakku.
Yawwa. Bismillah, shigo. Shigo, shigo, shigo. Kai, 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 kai. Shigo. A'a. Kai. Bismillahir Rahmanir Rahim. Sannu fa. Masha Allah. To kin ga nan ai yafi hotel ko? Ah, to wani drinks zaki sha domin a tsaye a kawo miki?
Haba Alhaji, sai ka ce wata tanka? Ai da muka fito ka manta mun biya restaurants mun ci abinci mun yi waye, kuma yanzu kuma isha wani abu ai. Yanzu dai kawai mu yi abin da ya kawo mu.
Haka ne to, amma ke da zaki kwana a nan saurin me kike? Ai ma da ya zauna ko ɗan yare ne mai hira ko?
Amma ina son miki wata tambaya. Allah sa ki bani ansa. Iyayenki 'yan nan garin ne kuwa?
Mm, karatu ne ya kawo ni.
Karatu kuma? To yaya karatu kuma da wannan harkar?
Kaga Alhaji. Kawo ni kai ka biya bukatan ka ko kuma ka kira ni ne ka kawo nan kamar lecture?
Kinga, Khairiyat ke ce ko? Ya haƙuri, kar ki fushi. Akwai dalilin da yasa nake miki wannan tambayoyin. Yanzu dai abin da nake so da ke, ina son mu ɗan samu lokaci mu tattauna, mu ɗan hira da ke. Ba kuma komai zan ba. Ga wannan. Haba. Kin yi alƙawarin in na miki tambaya za ki bani ansa?
Eh, zan baka. Ina jin ka.
A Khairiyat, a saranki ko kike yin wannan harkar?
A'a.
Kina nufin yanzu idan kika samu wata harkar za ki bar wannan harkar?
Tabbas. Amma to wa zai taimaka maka ba tare da ya nemi wani abu a wajenka ba?
Kin yi alƙawari idan na sama miki wani abin yi za ki daina ɓata rayuwarki haka?
Eh to, ta yaya zan in haɗa karatu kuma ga aiki? Kuma ta yaya zan yi settling ɗin mama? Kaga a gidanta nake.
To ba sai ki bar gidanta ba? Ki tattara ki bar gidanta ma. Ba ku da hostel ne a can makarantar taku?
To ai ko na koma hostel ba zan iya haɗa karatu da aiki ba. Kaga aiki shi da rana ake yi, kuma lokacin lecture kenan. Kuma kaga shi ɗayan aikin da daddare ake yi.
To kin ga abin da nake so da ke, idan kika min alƙawari zan sama miki abin yi, kuma ki faɗi dukkanin buƙatunki zan riƙa biya miki. Sannan duk wata zan saki a wani tsari na baki albashi na naira 20,000 20,000. Ni dai bana son kike wannan abu.
What are you saying, Alhaji? Ka san me kake faɗa kuwa?
Na san abin da nake faɗa.
Okay, to na gane. Yanzu kana nufin in daina kula kowa kenan sai kai. Sannan in ɓata da mama. Sannan kai kuma idan ka gama biyan bukatanka ka kore ni, shikenan sai in rasa tudun dafawa?
Hey, look. Kin ga na miki kama da wanda zai kawo ki dan ya yaudare ki ko ya cutar da ke?
A'a.
Wannan rayuwar da kike ne ba na so. Gobe idan Allah ya kai mu, ki koma makaranta, ki je ki nemi accommodation. Ki zauna ki rubuta min duk wani abu da kike buƙata. Ki kawo min. Zan baki duk ki je ki sai abin da za ki saya.
To in har da gaske ne, me zai hana in tattaro kayana na dawo nan kawai?
Kai, gafara can. Nan da sati ɗaya Hajiya za ta dawo. So yake ta zo a faffasa min kai ko?
Wace mama? Matarka?
Matata.
Dama akwai mata a gidan nan? To yanzu a ina za mu dinga haɗuwa? A hotel?
Wannan ba damuwar ki bace. Yanzu abin da ke so da ke, ki tashi ki hau sama. Akwai ɗakuna a jere na farkon, sai ki kwanta a nan.
A'a. To ba tare kenan za mu kwana ba?
Khairat, ya kamata ki fahimce ni. Ni na ɗauke ki ne tamkar yadda na haifa. Duk da dai ban sani ba ko tsufa na bai kai yadda zan haife ki ba ne.
You are a good man. Da dukkan alamu kana da kirki.
So go and sleep, my daughter.
Yanzu ke Kairiya, har kin isa wai ki ce wa gishiri wai ta bi shi. Kin ban mu nan cikin tunani. Kuna can kuna ta budirinku.
Ko ma da na je gidan fa, ɗakin shi daban nawa daban.
Hey! Wai!
Sunan wata waƙa wai ayye mata mu kame kam.
Ashe ma babawo ne.
A'a. To wai ke Ina ma kuɗin suke? Miƙo mana su mu ƙirga. Kin je kin maka jaka kaman wanzami a hammata, miƙo ta.
Ko ina ruwanki ne gishiri idan ban ba da kuɗin nan ba?
Ke? To, Kairiya. Gishirin ke gaya wannan magana?
Lalle yarinyar nan wuyanki ya isa yanka ko?
Bata daidai da ita nake. Daidai da ke nake. Kin san kuwa ni duk wanda ya ce mun kula zan ce mai cas, dan ba tsoro ne da ni ba, inda kika ganni nan kar nake. Miƙo kuɗin nan ko mu naɗa maki na jaki a nan don kawo kuɗin nan, in ba haka ba yanzu ki gwammace kiɗa da karatu. Miƙo su ko sai na tashi kin ga tsayi na. Kin sa jaka a hammata kaman wanzami.
Kuddo da su mana.
Dama mama za ki ɗau 20,000 ni 10,000.
Baki isa ba. 25,000 za ki ɗauka, ki bata 5,000. 5,000 ɗin ma sai kin ba mu 1,000 ladan ganin ido, miƙa mata.
A ya zama dole a yi.
To me zai hana kai ku karɓa gaba ki ɗaya?
Hajjaju, a ƙirga maki su mana.
A ba su.
A kawo dai a ƙirga su. A kikkirga su. Kun ganta wani irin kallo da take mana mara kyau.
A kwaɗa mari zaki.
Ga su an san cika cap.
Yanzu saura na.
Saura 180,000. Sannan kuma
Ga ai mun samu na kwanan sigari.
Gashi nan na ranta miki 1,000 sannan ki haɗa a cikin wancan lissafin.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Shi ne kika taka ni?
Buge ta zaki? Sa'ar ki ce?
Ke ki ji yarinya.
Wani in naɗa mata na jaki.
Ya ƙyale ta.
Babe, gaskiya wannan sugar daddyn nake na ji da ke irin wannan shopping haka?
Gaskiya. Wai baby, yaushe ake haɗa mu da wannan sugar daddyn ɗin naki ne? Ko ya haɗa mu da abokansa mu ma eh?
Ha, you guys kuna da matsala. Na gaya mu godfather ɗina ne ma. Ba wai sugar daddy na ba ne, a'a.
Godfather manya.
Kawai ki jera kayan ki hajiya.
Kin ga wannan Nike, ki kuma ga naki. Madara ɗan kaɗan ne ba zan ba ku ba. Kin san abin da zai faru? Je ki dafa mana guda uku.
Haba babe, ai huɗu ta yi yawa.
Mu uku ne, so yake mu ci ɗaya ɗaya kenan? Da Allah abeg go cook am for us, abeg mu eat.
To shi kenan, bari a je a dafa wannan.
Je ki ƙara dafa mana ɗaya.
Baraka. Baraka ki bani Murjanatu. Baraka ki bani ƴata. Baraka. Baraka. Baraka! Alhaji barayi ne. Barayi ne Alhaji.
Kina ji kina iyo ba menene?
Kai. Kai amma Allah akwai ragon maza sai ka fito kai wani tsalle ka shige cikin durowa. Yanzu barayin ne ma haka zaka yi sai ka gudu ka shiga durowa ni ka bar ni? Wallahi kai an yi matsoraci.
Kai. Ki dai gaskiya kina da matsala wallahi. Ke shekara da shekaru ba za ki daina irin wannan mafarke mafarken ba? Kullum kina mafarki kina firgita mutane?
Wallahi mafarki ne da ƴata.
Ke ma wannan ai ba tsari ba ne, ya za ki riƙa mutane iyo? Haba. Ni gaba ɗaya ma kin sa na ji baccin ma ya fita daga na. Bari in je in sake alwala kawai. Je in kama na saboda kin san gobe yarinyar nan Kairiya za ta zo. Ina fatan kin mata tanadi.
Ƙwarai kuwa. Ni kuwa ne mata tanadi.
To da Allah ki kiyaye. Ai in kika ga kin yi ihu na firgita na shiga wani wajen. Ba tsoro ba ne ba. Allah kaɗai da su ne, Allah kaɗai san abin da zan fito da shi daga cikin duro wannan.
Tsohon soja kenan, ga wuta ga yaƙi. Sai dai akwai ɓuya a durowa.
Ban gane ba.
A'a ba magana da yi ba.
To faɗa a durowa kan mu sabo da hijira da aka gudu ka faɗa durowa duk ba kan mu sabo ba. Ba kan mu aka fara ba. Yawwa.
Ni ko ni wai kariya tanadi. Ta zo nan, ina jiranta. Allah ya kawo ta lafiya. Za ta tadda ni da tawa tsarabar. Ko kunya baya ji.
Amma kin san jujan labbin nan suna da arhan kaya? Sun faɗin supermarket ɗin fa da muka je.
Allah ko ƙawatan?
Wallahi.
Ƙawata. Ni fa wannan shuga daɗin naki fa yana ban mamaki. Gashi ba ni damuwa da ke ba, amma dukkanin wani abin ki da ya tashi komai miki yake yi.
Look babe, ba na so kina cewa sugar daddy. Wannan bawan Allah na ɗauke sa ne tamkan mahaifina. Kuma ba zan iya bayyana irin san da nake masa ba.
Mahaifi. Ai in gaya miki, ni na daɗe da gano irin wa'annan mutanen. Sai kin sakankance da su kawai zaki ga sun zo sun kawo miki zancen aure.
Babe kenan, tallan kaina fa nake yi. To ina ga na samu mai tsiya. Ai sai kai in tafi ai. A?
Ok, kina nufin ki ce yanzu idan ya ce zai aure ki zaki iya auren sa?
Me zai hana?
Kuma wai ba kya ƙyanƙyamin sa?
Yankyami kuma?
Ƙyanƙyami?
Ke ni fa bana je a duniya ba mutumin da nake so kamar wannan bawan Allah.
So, to ƙawata, shawarar da zan baki. Ki samu ki aure sa, tunda kin ga kin ce matarsa juya ce ko? Kin ga shi kenan sai ki mallake gidan.
Haka kike gani?
Eh mana, ai haka shi ya dace. Ke?
Amma ina ganin kamar nan.
Kai, menene haka? Menene haka kamar makafi ba kwa gani? Kun to kuna gulmace gulmace kuna buge mutane ba kwa kula da me kuke yi.
Ba mu gane gulmace gulmace ba, wai me kike nufi ne Hajiya?
Ko ba me nake nufi? Ai kin san na ji ku abin da kuke faɗa ko? Me ya kai ku shiga hurumin da ba naku ba? Ina ku ina magana kaman ku yara ƙanana da ku ku auri tsoho sa'an babanku. Har kuna kiran wai matarsa juya ce ba ta haihuwa, za ku shiga ku je ku haihu a gidan ku mamaye gidan ko saboda kwaɗayin abin duniya. Ko ban ji ku ba ne?
Dan Allah ki haƙuri, ban ganki ba ne.
To in banda ma sabon munafurci ya za a yi tun ɗazu muna zance ma ashe kenan kunnen ki ma yana nan wajen.
Ke waye munafikin? Waye munafikin? Za ki duba ki ce dan kaniyar ki ni ce munafikar?
Ke ce? Eh, ke ɗin.
Ga kinan babban mara kunya, ba ina jin ku ba yanzu kuna hira za ku je ku auri sa'an baban ku tsoho. Za ku aure shi har kuna kirarin matar shi ba ta haihuwa, za ku je ku haihu a gidan? Ke kina da tabbas in za ku haihu in kun yi auren ku ba juyoyi ba ne?
A mu kake ce mana juya kuma kake haɗa wannan abin da mahaifinmu ehe.
Kai? An faɗi mahaifin naku mara kunya.
A kan me?
Ke? Ni za ki yi rashin kunya? Ki ƙara magana in ban fasa miki baki ba.
Zan fayi fa sai na fayi magana.
To, koyi.
Kyale ta, ƙyale ta, ina za ki iya da wannan?
Ni?
Ai sake ta, sake ta.
Yon ba rashin kunya ba. Yon ba rashin kunya ba, wani yarinya ni za ta kalla ta yi mun rashin kunya suna kira wai munafurci mara kunya.
Zo mu tafi babe, ƙyale ta, zo mu.
Mucizai wanda ba kwa ramin kanku, mace ta gama shan wuya da mijinta lokaci guda su zo su aure mata miji su sa a sanadiyar korarta a gidan su su mamaye saboda kwaɗayin abin duniya. Marasa mutunci. Aniyar ku ta bi ku.
Yawwa aminiyata, kina ba mu labari.
Ai, na ga ikon Allah. Jiya ba na ga ikon Allah, wai yarinya karama yar fifitiya yar cikin yar ciki na ta dinga zura min ashar zagi ta uwa ta uba, ba ku ji abin ba.
Ai babban takaici ma. Wai ta aure shi, ta shigo cikin gidan ta kori juya. Ta haifi ‘ya'ya ita da ‘ya'yanta sun mallaki dukiyar gidan, sun mallake gidan, sun mallake komai, komai zama nasu.
Ta Allah ba tata ba.
Wannan magana ita ce babban takaici, magana mai ɗaci.
Ai 'yan matan nan haka suke. Ina ma a ce ina wajen wallahi da.
Ha? Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Ah.
Alhaji.
Hajiya. Ce manyan baki muka yi a gida. To sannan ku da zuwa. Alhamdulillah. Da Allah amin uzuri, ina cikin yanayi ne. Eh, yawwa.
Kin gan shi nan sai wani rawar kafa yake yi wai zai kawo yarinya gidan nan.
Kinga, ki haƙuri ki zuba mishi ido, ki ga iya gudun ruwansa tukuna.
Ai na zuba.
Hello? A'a. To ke in banda abin ke da muka da ke ki jira zan zo in ɗauko ki, to haka yayi kyau.
Nan fa zaman jiran ta yake fa.
Ni zan zo da mota in ɗauko ki.
Wannan ita za yarinya za a kawo min nan gidan. Ina nan ina jira Allah ya kawo ta lafiya.
Dan Allah ya kwantar da hankali.
Salamu alaikum. Sannunku.
A ikon Allah.
Me nake shirin gani?
Kariya?
Ke?
Ke?
Kin san ta ne?
A nan gidan?
Wai dama kin san ta ne?
Ni ko na santa. Me ya kaki gidan juya? Ita ce yarinya da ta min rashin kunya jiya. Har take ikirarin za ta auren mun miji. Ta haifan masa 'ya'ya.
Hajiya ba haka ba ne.
Na yi ƙarya kenan. Ni ne ki dube ni ki ce ne miki ƙarya?
Gaskiya wannan yarinya rashin kunya take ma ta kai rashin kunya.
Ba
Har gidan mutum?
Da Allah kutsa da Allah, me haka kuma? Haba hajiya. Yarinyar da nake baki labari ce ba. Yara, ke da ko kayan ki.
Ta je ina?
Ciki za ta shiga.
Ba dai nan gidan ba. Cap nan gidan?
Gidanki ne konawa, wa yake da iko da To so kai ke dala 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 ku fita, dala ku ba mu.
gidanmu ne. Ba za su fita ba.
To tare na kawo ku?
Ko ba tare muka zo ba, saboda wannan ko daddiya za ka kore mun mutane?
Ke ya haƙuri da ko jakan nan.
Na gaya maka bata isa ta shigo gidan nan ba.
Ba haka yarinya kankanuwa kuma ki zo ki nika irin wannan abu zaki yada girman ki. Da ko jakan ki da Allah.
Bari ki gani.
Tsaya tsaya.
Ki da ni na fi son ku ƙyale yin maganin ta. Ta ku ƙyale ka fita mun daga. Shi kenan saurara ki gani.
Wallahi duk wanda ya taba ta.
Ni za ta rena wa hankali? A ku ƙyale ni ku nan ma. Ta biyo ni har gida na ta mun ɗiba albarka.
Yi haƙuri.
Muciya? Haba hajiya. Haba, wannan ɗin abu ne. Na abun kunya ne wannan.
Akan kai ƙare abun kunya. Akan kai ƙare da ka ɗebo wani fici ce yarinyar ka kamun cikin gidan nan. Bari ki ga. Tsaya tukun tsaya.
To.
Sa mata ɗaki mai kyau.
Za ka ga ɗaki mai kyau.
Haba Alhaji.
Ƙona su zan yi.
Haba Alhaji.
Sa a ɗaki. Sa a wancan ɗaki.
Wannan wace iriyar? Kin ji wai ta sa mata ɗaki mai kyau.
Me yake damun Alhaji haka ne?
Ya ruɗe ya ga yarinya ƙarama.
Ya ga sabon jini.
Ahab.
Au. Kuna tsaye ku? Ina zuwa.
Mu da abin da za mu ci Allah ya kaɗa fitina. Ai, gwara mu zo mu kama hanya tun daga magariba ta gabato.
Tana kawo kai ba.
Tun yanzu ba za ku tsaya ku ci abinci ba?
A'a ba komai.
Allah ya kaɗa fitina, Allah ba mu alheri. Ai ta haƙuri.
To shikenan.
Ki dinga haƙuri, ki dinga zanne.
Ku gaida gida.
To gida ya jiki.
Ku gaida gida.
Mun barke lafiya.
To na gode, ku gaida gida yauwa. Ku gaida gida. A gaida yara.
Alhaji sai an jima.
Ku gaida gida.
Ke hajiya. Zauna ina son zan yi magana da ke. Wato kin ga wannan yarinyar? Kin ga wannan yarinyar?
Ina kike ne kairiya ban ganki ba. Da safe da rana tunaninki na sakan gaba.
Babe. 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 Wai me yake faruwa ne? Tun jiya kin ɗau jaka kin fita kin mana bai bai kin tafi. Kuma yanzu kin dawo mana da jaka amma kin zauna kuma kin mana shiru. Me yake faruwa mai?
Wanda dai a mana bayani babe.
Ina matan nan da muka yi faɗa da ita a supermarket? Ita. Kawai ina shiga cikin gidan Alhaji. Ke kin san menene ma? Ashe ita ce fa matan Alhaji.
Matar Alhaji?
Ina shiga ina ajiye jaka na ga mata kai da ƙawayenta suna hira, mata ta ce eh nan ma biyo ne kika yi ki ƙwace mun miji kamar yadda kuka yi a supermarket. Ba sai mata ina ta shiga ina ta shiga kawai ban ankara ba na ga mata da muciya.
Muciya?
Kawai ta biyo ni a guje, ban san lokacin da na fita ba a guje a nan na bar jakan.
Oh, ai na ɗauka kin yi gwari, kin tsaya ta da keke.
Eh, haka kishi yake?
Babe an sha da ƙyar.
Ma da ƙyar. Ga gate ɗin su shegen nauyi da ƙyar na ja na fita ba. Alhajin wai tsaya tsaya na cewa.
Da Allah ki yi sauri. Ki dinga yi aiki da sauri, mutane suna jiran ki, ki kwashe mana. Da Allah ya sauri ki zuzzuba musu, suna can suna jiran ki, haba.
Hello, Hajiya? Taɓi kin san wani abu ma? Ina yarinyar nan da ta je gidanki? To ki maza maza ki zo, ga tana cafeteria makaranta gidan cin abinci. Yanzu nan ta zo tana ciki. Eh, yawwa, yawwa, maza maza ki zo. Yawwa. A'a, to, zubo musu ki kawo musu, kin ji?
Lafiya?
Bara'atu, akwai matsala.
Me ya faru?
Mata Alhajin nan.
Eh.
Ta zo cafeteria ina wajen ta zo ta same ni. Maganganu ba daɗin ji ba daɗin gani in gaya miki matan nan ta dinga faɗa maganganu wai sai ta ɓatar da ni an daina jin labarin na tunda ina bin mijinta. Ni wannan wani irin abu ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace iriyar mata ce ne? Wannan wace iri me take nema da ke ne Kairiya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, Allah ya miki maganin matan nan Kairiya. Wannan mata ba ta da mutunci.
Eh? Ni fa gashi babu wani abu tsakanina da mijinta fa. Wallahi babu wani abu tsakanina da shi, kawai ya riƙe ni tamkar yarsa ce, ni ma ɗin haka na riƙe sa. Amma ita bata gane ba ta zo tana ta ci min mutunci.
Kai, ba ta ma da imani matar nan. Inda tana da imani ai ta riƙe shi, ta riƙe ki kamar ma ƴar tata ta ji da shi ma haka yake nuna yana son ki da ƴa ne kawai.
Ta ɗauke ni kamar ƴa karuwa fa ta ce min fa karuwa.
Kin san me za a yi Kairiya? Kawai matan nan za mu ta addu'a. Za mu ta addu'a da mu da ke za mu tsaya mu ta addu'a Allah ya raba ki daga sharrinta. Dan wallahi matan nan ma kira ce. Abin da ta faɗa za ta iya aikata miki.
Mu je ciki, mu je ciki.
Shiga kawai mu tattauna. Allah ya mana magani.
Hajjaju?
Na'am.
Ai ban baki labari ba mama.
Me ya faru?
Ai yarinyan nan da ƙyar ta sha a makaranta.
A'a. Lafiya? Me ya faru?
Kin san me ta yi? Ina alhajin nan da suke nema.
Eh.
Matar shi ta ji labari, ta zo har makaranta ta same ta da ƙyar ta sha. Kin san wautanta da rashin hankali? Wai ashe wai har gidansa take bin shi? Eh? Kuma gidan matarsa ne fa, gidan aurensa fa. Wai a nan. Ita fa. Aike dai bari kawai. Na ga hotonta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle yarinyar nan tinkiya ce.
Kin ga wannan yarinyar ko? Wallahi ba ta da hankali kuma ba ta da wayo wallahi. Kuma wallahi kaɗan ma ta gani. Dan nan gaba sai ta zo har gida tana baki haƙuri domin ta dawo gare ki.
T-baby kenan. Allah ya kawo ta lafiya.
Muna nan za ta zo.
Amma abin da nake so da ku, gishiri, dan Allah ku ci gaba da fakonta. Duk inda kuka ganta, idan kuka duba ba kowa a gurin, ku lallaba ku cafko ta, ku kamin ita har cikin gidan nan. Ina nan ina sauraron ta, ina jira.
Mama, mama kenan. Yo sai ma kin haɗa mu da Allah? Mu da muna nan mun ɗana tarkon mu jira muke kawai ta shigo tarkon mu.
Ba ke ba miya.
Ɗan mutumi na ya iya ɗana tarkonsa ya cafko irinsu. Don haka muna nan ni da shi mun ɗana tarkon mu.
Hajiya, wani dalili ne yasa kika tafi har makaranta kika je kika cikin mutuncin 'yar mutane? Ke wata hujja ce da ke har da zaki riƙa munanan kalamai akan yarinya kina kiranta da suna karuwa?
Alhaji, akan karuwa zaka ringa gaya min wannan maganganun marasa daɗi?
Hajiya, Hajiya, kin ga wai ke ce kuwa ban san ki da irin wannan kalaman ba. Yaushe har kika canza kike yin irin wannan furce-furcen wanda ba za su amfana miki komai ba?
Laifi na kenan, saboda na kare mutunci na da na aure na ko? A ka fi so in barta ta zo. Ina ji ina gani ta fitar da ni daga cikin gidana, ita ta zo ta zauna ta miƙe ƙafa, ba ma ta zo mu zauna tare ba. To sai ta tafiya, Allah ya raka taki gona.
Wai ke a ina kika samu wannan labarin? Wannan labarin mara daɗin ji wanda ba shi da tushe bare mafara, a ina kika same shi? Yarinya ce fa na da ita a cikin wata irin rayuwa wacce ko ke kanki idan kika kalle ta abin tausayi ne, na ɗauko ta don in taimake ta. Shi ne kika bullo ta wannan wajen?
Hakan ka dai ba za ta taɓa cimma ruwa ba Alhaji.
To bari in gaya miki, na rantse da Allah wannan yarinyar a kanta sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Salamu alaikum. Eh, ita ce. A ina?
Menene?
Sokoto.
Sakwata ka ce? Alhamdulillah. An gano gidan su Baraka.
A ina ne? Faɗa min mu je Sokoto?
Sakkwato, Sakkwato. Eh. Alhaji, ai shirya za mu tafi.
Haba, haba Hajiya, cikin tsohon daren nan ina za mu je? Kawai dai abin da ke so da ke, ki yi shirye-shiryen da zaki da safe mu tafi.
Ni asubanci.
Eh, kawai.
Yawa, alo? Gishiri? A ki bar komai kawai. Mun same ta maɗa bakin gada. Yawa, maɗa bakin gada. Ku riƙe ta fa.
Ruwa za ka watsa mata sosai, ba ni nan in watsa mata. Ka dinga abu kamar
Kaman baya so ba.
Kairiya, Kairiya. Yau ga ki ga mama. Ina alhajin naki? Ko ya gaji da ke ya watsar da ke?
Mama, me yasa zaki min haka? Me yasa zaki sa a kamo ni a kawo ni nan kamar wata barauniya?
A? Ki ji mun samun waje kuturu da rawan gada. Me marabanki da barauniya? Ai babu bambancin ki tsakaninki da barauniya. An maki rana kin wa mutane dare.
Kairiya, ko kin san nawa na investing aka kawo min kenan gidan? Eh? To bari ki ji. Ko rabin kuɗi na baki biya ni ba, kuma ko da ƙarfin tuwo sai kin biya ni kuɗi na.
Mama, kuɗinki ba 180,000 ya rage ba? Ni zan samo miki na kawo miki da kaina.
A ina ki sama mata kuɗin nata bayan alhajin naki ya guje ki?
Haka ne, amma ba ni za ki kalla ki gaya wannan maganar ba. Yanzu abin da nake so da ke, Kairat, ki tashi ki je ki yi wanka, za ki yi baƙo, ke ba ma baƙo ɗaya ba, za ki yi baƙi.
Mama, kin san na tuba na daina wannan aikin.
Ba na ɗaukan asara. Ko ki bani ta lallami, ko kuma ki bani ta ƙarfin tuwo, ki zaɓi guda ɗaya. Kina ji? Ki tashi ki yi wanka, ki yi kwalliya, za a ɗebo miki kaya masu kyau, ki yi kwalliya, ki shirya, ki zauna ki jira su. Kin ji ko?
A tashi, tashi, tashi.
Allah ya kyauta.
Tashi mana.
Allah ya kyauta. Sai dai gawata. Ni in aikata wannan abin Allah ya kyauta.
To shi kenan. Ma ji magani an kashe tsohuwa da ranta, kuma ni da ke ɗan halakka fasa. Zo ku ɗauke ta, ku tafi da ita.
Rike mun nan, riƙe.
Tun yaushe za mu ɗaga ki tashi?
Sai kin tashi fa. Rike. Daga mun ita, daga.
Mu je ka isa muku hannu dai kuma je.
Da mun je malamin yana zuwa mun kula ko kaza kaza.
To kai me yasa?
Ha? Bara'atu. Gaskiya ne mutum nan.
Ai kin yi kyau fa yau.
Ta ya gari ya yau?
Lafiya
Kar wannan shiga
Ya
ƙalau wallahi.
haka, alhamdulillah.
al'amura? To duk ba wannan.
Ya school din tsaya mana ke gaisuwar ki takaita ta yake ya makarantar.
Dole in taƙaita, ya labarin Kairiya?
Wa?
Kairiya ko?
Eh, kwana biyu shiru fa.
Kun fa haka ne fa abokina. Ka san cewa tun ran da suka haɗu da matan nan a cafeteria har izuwa ban ƙara ganin ta ba.
To tabbas matar Alhajin nan ce. Kuma dama Kairiya ta bani labarin matar nan ta zo ta ce za ta iya ɓatar da ita akan mijinta.
To ka san me za a yi yanzu? Ya kamata mu je mu samu Sadiq. Mu je gidan matan nan. Mu ji me yake faruwa.
Shi fa da ta fuskanci tun aka ce Kairiya ta ɓata ma kwata ya daina shigowa makarantar nan. Yana buli bulayen neman ta ina ina ina.
Ko fa haka ne? Wallahi haka ne.
To abokina, ya za mu ga Sadiq ɗin nan?
Abin da ya kamata mu kawai gobe da sassafe muna tashi muna haɗuwa a cikin a makaranta ba maganar lecture gobe. Kawai mu sa kai.
Da rana tunanin ki na sakan gaba.
Hawaye yau ya kewaye zuciya, ina cikin wani hali kuma ban ganka ba.
Dare guda ɗaya ya zama kamar dare biyu, saboda kuncin da yake a zuciyata. Farin ciki ya ƙaura da walwalata, kamar marayan da ya tashi babu gata. Kamar bani ba nutsuwa ta bani rata, rashin ganinki ban jure rayuwa ba.
Sauti na muryar ka ya ratsa kunnuwana, ina ta waige tamkar kana gabana. Zaman kaɗaici ya lulluɓe jikina, ruwan hawaye ya cika idanuwana. Wasa ya ban gurin da za na kwana, yau gani gunda ban san ina na zo ba.
Duniya yanzu gashi ta yi min zafi, rijiya ta tunani tana ta yin zurfi. Rashin masoya jiki ya kasa yin ƙarfi, ko ina kike zan zo na baki tallafi. Kowanne guna zauna yakan zamo kaifi, gara mutuwa da rashin ki ba za na jura ba.
Ina kake tafiyar kana jiyo?
Gani nan tafe gurin ki zan taho.
Kamshi na taguwar ka hanci na ya jiyo.
Kwantar da hankalin ki ɗauki na kawo.
Kai ɗai nake ji da kai za na saurara.
Yau gani na taho gunki ina jira.
Zuciya to za ka yi duba. La la la.
Ni sunana Alhaji Bashir. Wannan kuma Hajiya Binta matata ce. Wato ‘yarku Baraka, lokacin da Allah haɗa mu da ita mun shaƙu da ita kuma mun ɗauke ta tamkar ‘yarmu. Duk wata amana mun ɗauka mun miƙa mata ta gidanmu. Cikin lokaci ƙanƙani Allah ya azurta mu da samun ‘ya. Bayan mun haifi ‘yar nan sai suka shaƙu da ita. To ina ganin wannan shaƙuwar ita Baraka ta yi amfani da ita sai da ta san hanyar da ta bi ta ɗauke wannan yarinyar kimanin shekara 23 kenan babu amo babu labari. Shi yasa muka zo domin mu ji ko ina ‘yarku Baraka take tare da ‘yanmu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni Zainaba na ga ta kaina. Ina wagga yarinya ta kai musu ɗiya.
Allah ɗai ka sani.
A'a.
Wannan dalilin ne ma yasa muka taho da hukuma.
Eh? Malam, ka ji wanga batu har ya kai ga hukuma?
Ka Malam Bashir kake ko? To batun wanga yarinya Baraka shekaru 27 wanda sun ka wuce.
Kwanaki 6 sun ka rage a ɗarma mata armi. Ta saka ƙafafu ta hice har yau ba mu ina Baraka take ba. Allah kaɗai shi ka sani.
Baba, mu ba tashin hankali muke nema da ita ba. Kawai so muke yi mu ganta mu karɓi 'yarmu ne kawai.
Iko, to, ai ko kin gaya wani kika ce ya ganta.
Malam Haladu ya zaka ce mana cewa wai ya gane ta a Kano.
Haka.
Da ya gano ta a Kano amma yana tan ko ita ta ko ba ita ta ba, Allah kaɗai ya sani.
To, Allah ɗaya ka sani.
Kano.
A Kano.
To ai mu lokacin da muke tare da 'yar Baraka, muna ka zaune a Kaduna kuma tare da ita. Yanzu kuma haka mu mun daɗe a Kano, a nan muke zaune. A Kano a daidai ina, don Allah Annabi ku taimake mu.
To mu dai tasha ice mana ya gane ta.
To.
Amma bai tabbatar da cewa ko ita ta ko ba ita ba ta.
Mu ma ba mu ga tamu ba. Mu ma ba ƴar tamu ɗaya muka yi.
A dattijo, kamar yadda Hajiya ta faɗa, ba tashin hankali ne ya kama ba. Idan akwai wani taimako da za ku yi mana akan wannan abin, ku yi mana shi.
A baba, da Allah yanzu ina za mu ga Malam Haladu direba?
To mu da a garin ga tasha ɗai an gare mu wadda ku wuto inda kasuwa. Nan shi ka sana'a. Da kun zakka cikin tasha kun ce Haladu direba shi ɗai na.
Tabbas da za mu shigo na ga tashan nan a bakin hanya. Ina ganin can zai kamata mu je. Malam Haladu ko?
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Barka da
Barka ne.
To Allah tambaya muke da Allah. Malam Haladu direba.
Yawa gashi nan. Gashi Eh shi ne.
Ne wannan mutumin? Mun gode.
Shine wancan?
Yawa.
To mun gode ba. Mun gode. Bismillah hajiya.
Assalamu alaikum.
Assalamu
Amin wa alaikum salam.
Malam Haladu.
Barka da yammaci.
Lafiya.
Na gajiya.
Kai ne Malam Haladu?
Eh ƙwarai ko ni ne malam. Lafiya?
Lafiya kalau. Dama akwai wasu ɗan tambayoyi da muke so yi ma ne. Muna fatan zaka ba mu haɗin kai.
Ah, insha Allah.
A yanzu daga gidan Malam Musa muke.
Okay, Ma Musa baban Baraka kenan.
Baban Baraka. Kwarai kuwa. Yawwa. Akwai yarinya da muke nema.
Eh.
Baraka. To ya ce shi rabansa da ita kusan shekara 26 kenan.
Eh.
Amma ya ba mu labarin cewar kai ka taɓa ganin Baraka a Kano.
Eh.
Haka ne?
Haka ne.
Dan Allah Malam Haladu ka taimaka ka gaya mana inda take, wallahi ko wani abu ne sai mu baka. Ko nawa kake so dan Allah.
Ba ni da tabbas ɗin ni kaina ko ita ce, amma mun haɗu da ita ne a Kabuga.
Malam Haladu, yanzu za ka iya mana kwatancen yadda za mu iya ganin baiwar Allah nan a can Kabuga?
Eh, na ganta a Kabuga amma lokacin ina lodi gaskiya. Ba ni da ikon iya tsayawa. Wannan shine dalilin da yasa ban tsaya na ganta.
To shikenan. A Alhaji ka ji abin da ya ce.
Malam Haladu, mun gode da irin wannan taimako da kai mana kuma za mu bi ta can domin bincikar yadda za ko za mu iya samun ganinta. Mun gode.
Mun gode Malam Haladu, bari in dan baka wani abu ko?
A bari in bashi. Malam Haladu ga wannan da Allah ko ruwa ka sha ko?
To godiya nake alasa.
Mun gode.
Yawa godiya nake alasa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Sadiq, gaskiya fa babu fa mutane a gidan nan, dan da mutane wannan uban sallama da kai da a ce tuni wani ya amsa.
Eh lalle ina ganin da mutane irin wannan uban bugu da ya da wallahi yanzu an buɗe mana.
Kun ga ni fa ba inda zan je sai an fito min da kai da ɗita. Idan kun gaji da jira kawai kwa iya tafiya.
Sadiq, ai ba wai mun gaji ba ne ba. Gidan nan ba kowa a ciki. Ina jin tsoron kada matan nan ta zo ta mana sharrin kuma mun yi mata sata. Kana kallon da muka ji irin ci mana zarafin da ta yi. Ni dai a gani na kawai kwara mu je police station mu yi report.
Police station? To ai tunda ta ce za ta haɗa kai da police, to gwanda ni ma ta zo ta tarar da ni a nan ta haɗa ni da police ɗin.
Ina ganin Jamila ya dace mu kama hanya mu tafiyar mu saboda mu to masa da lunch da dina da ma bargon rufuwa don da alamun zai ɗauki lokaci a nan wurin, ko ba haka ba? Eh, saboda haka mu tafiyar mu.
Ina kike ne Kairiya ban ganki ba.
Ku jira ni.
Safa da rana tunaninki na sakan gaba.
Wa waye ne? Ah, detective shigo mana haba. Wa alaikum assalam. Sai ka ce bako? Wa alaikum assalam. A'a. Ashe kana hanya?
Wallahi.
Kai.
Yanzu nan ku Hajiya take zancen ka.
Na gajiya.
Ina hanya Lafiya lau Hajiya, ya gida?
A aiki. Sannu da zuwa.
Wallahi ni ma aiki ne tare na office, ka san yanayin aikin na office. So sai da na gama sannan kuma hankali na yana nan.
Gaskiya ne.
Bari a samu maka ɗan ruwa mai sanyi.
Eh, ya kamata. Wai na ce yaya kake ganin za mu ɓullo wannan al'amarin ne?
Ai Alhaji, abin da za mu yi shine za mu tafi da hotunan ta ne da ni da abokan aiki na tun daga nan Kabuga har zuwa Gwarzo, duk inda yake za mu rarraba hotunan ta, za mu zagaya. Insha Allah za a dace.
To bismillah. Bismillah. To ya ake ciki?
Eh, shine magana da yake gaya min kenan yanzu, yake cewa za su zuba yaran su tun daga Kabuga har titin Gwarzo ko? Kuma don bincike. Ina jin ai da akwai hoton yarinya ko?
Eh, akwai hoton da suka ɗauka da Murja.
To ai ko ya kamata ki kawo a bashi.
Bari in dubo shi.
Cewa zai ai aikin namu kenan ai.
Ji.
Yaya?
Wai ban ji bayani ba, ina abubuwan ne baka taho mana da su bane ba?
Wanne daga ciki?
Duniyar sama mana.
Ai tana kusa da ke.
Kai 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 kai, ku tsaya. Ji, wai yarinyar nan ta ci abinci kuwa? Ka ba ta abinci ta ci?
Daga baya kenan.
Me ya matsalan ku akan wannan yarinya? Dole ne sai ta ci abinci? Mu za ta ci wa abinci? Cikinta za ta ci wa. Ko ta ci ko ta bari, matsalar ta ce wannan.
Ke tsaya Gishiri.
Haba Hajiya, a ce yarinya sai an naɗa mata na jaki sannan ta ci abinci, sai ka ce jaka? Ta mace mana.
Eh?
Karkare mu kira mai wulbairo ya ɗauka, mu biya shi 15.
Ke za ki bada?
Zan biya shi ma saboda kar ta dame mu da wari a ɗaki.
To wallahi sai dai ni dai in bar gidan nan.
Gishiri. Babban matsalar ki ta'ammali da ƙwayoyi. Ƙwayoyin nan suna tasiri a ƙwaƙwalwarki, shi yasa kullum muke.
Kin ga ya kamata ki riƙa sanin irin lafin za ki riƙa yi akan yarinyar nan. Na gaya miki ki daina irin wannan maganin akan ta. Ranki zai ɓaci fa.
Alhaji, yau kwana 3 kenan da wannan matar ta je makaranta, ta ce za ta yi magana da Kairiyat, kuma ta ce za ta yi maganinta. To wallahi a fito mana da Kairiyat. Idan ba haka ba wallahi police station za mu kai ku.
Ƙara? Ai ba police station za ku kai ba, barikin sojoji za ku kai ƙara. Ina nan ina jiran ku.
Ke me kai ki makaranta wajenta har ke je ke ɗinta?
Ni fa ba abin da ne mata. Zuwa nai mata gargaɗi. Ban yi mata komai ba kuma ban sa a yi mata ba.
Hajiya, babu wata basaja. Kin gane ko? Daman kin faɗa sai kin ga bayan yarinyar nan. To don haka a yau ɗin nan ba sai gobe ba sai kin fito da ita, domin yau kwana 3 gida da waje mun neme ta mu rasa. Da haka dole ki fito mana ita, ba wani magana basaja. Ko ba haka ba ne?
Kawai a fito mana da ita, magana kenan ehe.
Okay, please. Ya isa. Wannan ai abu ne mai sauƙi. Hajiya, ki riga kin yi implicating ɗin kanki a cikin wannan. Hajiya, ina ganin mutuncinki. Amma tunda magana ce ta muna son mu gyaro wannan matsalar, Hajiya, ina Kariya take?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba ofisa, har da kai? Kamar yadda na gaya muku ne, da kawai gargaɗi na je ne mata, daga nan ban sake sanin me take ciki ba. Ku tafi can ku je ku neme ta, me ya haɗa ni da ita? Me zan mata?
Dan Allah dan Annabi Hajiya, to ki gaya mana inda Kairiya take. Mun miki alƙawarin daga wannan karan ba za ta ƙara kula mijinki ba, dan Allah ki gaya mana inda take Hajiya.
To shikenan. Detective, wannan wani aikin ne ya ƙara samun ka. To Allah, duk hanyar da za a yi, a yi yanda za a yi a fito min da 'yata. Ko nawa ne zan baka? Domin kaga ka wannan ne Khairiyat, yanda nake ƙaunarta ko mahaifinta baya ƙaunarta haka. Da Allah ku kuma ku yi haƙuri.
Shikenan, kar ku damu. Insha Allah duk yanda za mu yi ƙoƙari mu ga an nemo ta. Amma abin da nake so ku sani shine duk wanda aka samu shi da hannunsa, ko mace ko namiji, ba zai ji da daɗi ba. Wannan shi ne.
Ai ban baki labari ba.
Sai kin faɗa. Ti baby. Ya aka yi? Wai yarinyar nan ta tashi ta ci abinci kuwa?
Hajiya, wallahi bata ci abinci ba.
Bata ci ba?
Hajiya, ni fa wallahi na fara jin tsoro fa kar wani abu ya sami yarinyar nan fa. Mutum kwana 2 bai ci abinci ba. Da matsala.
Ke da Allah ki rabu da ita, kada Allah ya sa ta ce. Mu za ta nuna da Allah ki rabu da ita. Mu za ta nuna wa taurin kai, in ma bata ci dan komai ba ta ci dan cikinta. Da Allah ku rabu da ita.
A'a, kin ga Gishiri. Ba haka ake ba. Idan larura ta samu mutum, dama ai sauƙi sai a hankali, ko ba haka ba? Sinegi.
Hajiya.
Tashi dan Allah ka je kai mata barazana. Ka ce yau Alhaji Barau zai zo. Ta tashi ta yi wanka ta yi kwalliya ko ta saki jikinta. Amma idan ta ƙi, ka sama min ita sama-sama za ka sama ta, amma ba inda fa yanda wani zai gane ba.
Wannan karki damu Hajiya. Ni kin san yanda nake ai. Kallon mutum ne da idanuwa na sai ya razana ya fitsari. Ko ba ka ba?
Wannan karki damu da ko.
Kuma dama abin da kake so kenan, jiran da kake kenan, Umma ta gaida Aisha.
To ai ni na aike shi. Menene haka ne kishi? Ke me yasa kike yin haka ne Gishiri dan Allah?
Allah rabu da wayannan. Allah raka ta taki gona.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya aka
Me? Me faru?
Yarinyar nan ba ta motsa. Numfashinta ɗaukewa yake sama-sama. Daga dukkan alamu ta suma ma in ba a isa ba.
Banda suman da ta dinga yi da safe, da safe ma fa suman ta uku a gidan nan.
Dan me baki sanar da mu halin da take ciki ba?
Dan Allah, ɗauki waya. Dan Allah ki buga. Buga idan baya komai ya zo ya duba yarinyar nan.
Na take
Idan kuma yana wani abu
nemo number
sauri ki sauri dan Allah.
Su bi tsau.
A kashe?
Yi?
Kin ga Hajiya.
Mun shiga uku.
Hajiya, kin san me? Kan mu jira wani dakta, mu ɗau yarinyar nan mu kai ta asibiti kar ta mace mana a wajen nan. Kun ga ku zo mu ɗauke ta. Ina take?
Salamu alaikum. Eh. Baraka. Wani asibitin? To shikenan. Ga mu nan zuwa. Ga mu nan zuwa yanzu insha Allah.
Hello, Alhaji. Ka zo gida maza yanzu yanzu mu tafi asibiti. An ce an ga Baraka tana nan a asibiti. Eh, i sauri dan Allah Alhaji ka zo mu tafi.
Salamu alaikum.
Sani, ina ɗakin yake, ina take?
Tana sama.
Nan sama, to mu je Alhaji mu tafi.
Hajiya, haba. Komai bin sa ake a hankali cikin nutsuwa fa.
To na bi shi a hankali.
Gaggawa ta shaɗanci.
Mu je, mu je.
Gaskiya ne, mu je Alhaji.
Ina kike ne Kairiya, ban ganki ba. Da safe da rana tunaninki na sakan gaba.
Ga tana Alhaji.
Ke ina za ki?
Kin ga gudowa ne daga gidan mijina. Ya sake ni ne kuma yana so ya ƙwace yarinyar ni, kuma in ya ƙwace ta ba zan iya rayuwa ba ita ba. Shi yasa nake ta gudu.
Kin ga ki gaya min gaskiya ko in tara miki jama'a yanzu.
Dan Allah dan Annabi kar ki tara min jama'a. Kar ki tara min jama'a. Daga gidan mijina nake, ya sake ni ne shine yake so ya bi ni ya ƙwace min yarinyar nan. Kuma in ya ƙwace ta ba zan iya rayuwa ba ita ba.
To yanzu ina za ki?
Ni ma ban san inda zan tafi ba. Gani ne zai biyo ni ya ƙwace min yarinyar, kuma ni ba zan iya rayuwa ba yarinyar ba. Ban san inda zan tafi ba wallahi.
Allah sarki. Baiwa Allah zan taimaka miki. Kin yadda? Za ki bi ni mu tafi? Ni ma na san ciwon 'ya'ya. Haka ni ma mijina da ya sake ni, ya karɓe 'ya'yan, ya bar shi a gurinsu. Yanzu suna can a gurinsa. Za ki biyo ni mu tafi gidanmu?
Shikenan, mu je. Anti, ki ga yadda kayan nan suka min kyau?
Na?
Kin ga kin bani su na ji daɗin haka.
Gaskiya ne. To dama ke ma in ban da abinki, yaya za a yi a ce ki baro gidan mijinki ba ki ɗauko kayan da za ki sa a jikinki ba, ke dai kawai sai kika ɗauko 'yarki ke kamo hanya kika yi tahowarki. Kin taɓa ganin inda aka yi haka?
Ai anti baki sani ba. Tun da na taho, tun jiya in ba yanzu da na ga gari ya waye ba. Ban taɓa tunanin kaman gani nake kaman zai biyo ne ya zo ya ƙwace yarinyar nan. Yaushe zan tsaye tattara kaya?
Ya ma za ya san gidan nan? Ta yaya zai yi san gidan nan? Don Allah ki kwantar da hankalinki. Kin ji? Ha? Wai ya sunan wannan yarinya?
Sunanta Kaira.
Kairiya?
Eh, Kairiya sunanta, Kairiya.
Kawo ta. Kawo ta mana.
To.
Kin ga, ki bani ita. Ba komai. Kin ga waɗannan yaran duk abokan wasan ki. Kin gane ko? Ki saki ranki. Babu komai. Nan ki maida tamkar gidanki. Yanzu ba ga wayannan yaran ba, kin gani? In aka haɗa da su, duk wasan su za su yi. Kin gani? Kin ga wannan sunanta Talatu, amma TV ya sa mata. Ki sai kin je gida. Ki je ki ga ƴan uwanki. Me za ki je ki yi a gida saboda Allah?
Ni ina so in je in gansu ne, ban taɓa ganin su ba.
Kairat kenan. Yanzu idan kika je gida, Kin ga makarantarki ta riga an katse miki ita kenan. Kuma dole ne za a ci za a samu miki mijin da za a yi miki aure. Kuma na tabbatar da cewa mijin nan ba lallai ki ce kina son shi ba, auren dole za a yi miki. Kin gani? To gwara ki zaman ki a nan. Kin gani? Ki gama karatunki, ki samu mijin da kike so, ki aura, ke ma mu yi biki a nan mu sha shagali, amma yaushe za ki je ke wannan garin naku, da wa za ki shagalin biki? Hmm? Ko Kairat? Kin haƙura ko? Yawwa Kairiya. Yayi, kin ga zai ga makaranta gida mai yanzu ajin ƙarshe kike ko ba haka ba? Kin ga kina gama kawai kina zaune muna ɗan zaune muna zaune ki samu mijinki wanda kike so mu sha shagalin biki ne na san irin abin da zan miki. Kin ji Kairiya ta?
Akwai abinci.
Yana nan a kicin, je ki ɗauka. Kairat! Sannu. Ai muna nan da ni da ke muna zaune a nan. Ba inda zaki wani waki je gida, je gidan wa? Ba inda zaki.
Mama,
Na'am, Sobi.
Alhaji Manga fa ya ce shi Kairiya yake so.
Kairiya.
Domin na mai magana akan 'yan matan gidan na ya nuna shi ba wanda yake so sai Kairiya.
Haba Sobi. Kairiya yaushe ta isa zance? Ina laifi ma ya ce gishiri yake so.
To ya ce shi da gaskiya ba wanda yake so sai ita. Dan ya ce in har kin amince zaki ba shi ita, to gidanki na nan ma zai iya canja miki shi.
Sai iya canza mu. Kai. Sai dai ni shawara dai tukunna. Kin gane? In yayi shawarar ba matsala. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yawwa.
Umma, ki daina tada hankalinki haka mana. Ki ma ta garin yaya kika ɓata mata da kuɗi mai yawa haka.
Kairiya, kin san me nake so in gaya miki? Ki tashi ki je ɗakin ku, ki yi maza.
A zuba aikinka ne.
Mama. Hello mama.
A zuba. Eh?
An gama.
To shi kenan. Ba komai. Ba komai, ba komai. Na gode. Kairat.
Na?
To kin ji wai ta hau mota ta tafi.
Wa?
Ta shiga motar Baraka.
Baraka. Mama na? Ta tafi kuma. Ta tafi ta banni?
Sai ki ɗauki kayanta ki kai ɗaki ki je ki mayar mata, ko ba haka ba? Ai ba komai. Me na kuka? To me na kuka? Hey, Kairat, Kairat. Kai, ai dole ai roshin. Ya, Ruki. Ina son ki je ki samu Alhaji Umar. Yana nan a guest house ɗin shi, kin gane ko? Ki je ki same shi kuma, amma abin da nake so in gaya miki, kar ki tsaya ki wani lakwalako, akwai kuɗi a gurinsa. Kin gane?
Gaskiya ne. Dama kin san komai na ya ƙare.
Ai ke kawai cutar ki ta warke.
Haka za a
Kin ji ko? Ke dai kin san dai abin da zaki, ko ba haka ba? Yau. T baby. Ki haƙuri, kin gane? Ke ma zan samu wanda zai dinga kula da ke. Duk waɗansu buƙatunki in kika kawo masa, duk zai dinga miki, kin ji ko? Ki yi haƙuri, kar ki fushi.
Shikenan. Daman kin san mene?
Mm-mm.
Wannan gishiri ba ko takalminta na taba mata sai kiga tana ta wani hantara ta.
Ke T baby. Ai irin wannan rayuwar, ke kin san da yadda suke samun kuɗin kuwa? Sai fa an je fa in gaya miki ana ta kwarkwasa, ana fari, ana waye, ana musu menene. To yaya za a yi ke kina zaune, ke baki je kin musu ba? Ki ɗaukan musu kaya ki saka, ba za su yi miki magana ba. Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, zan samo miki wanda zai baki komai da komai, kin gane ko?
Shikenan.
Yawwa, to shine ai. Yanzu kaman Alhaji Manga, yanzu ki duba fa ki gani fa yanda yake wani rawar jiki, yake yaƙe wani haƙori, in gaya miki wai shi ya ga yarinya ƙarama.
To in ban da abinki mama, ya ga ai sabon jini dole ya rawar jiki.
Eh. Hey! Kai, Zubi, ina son wannan rana wallahi.
Yawwa.
A'a, Alhaji Manga, Alhaji Manga.
To ya ake ciki?
Ya aka yi, Alhaji Manga?
Ai komai yayi.
Komai
Ai kin gama yin komai, duk wani abu da ake buƙata ai kin yi.
Kai, Allah.
Allah kuwa.
Wallahi shi yasa wallahi in dai na samo irin yara-yara masu jini a jiki, babu wanda dama ni nake nema.
Ni dama bana mu'amala da agwagi.
A to.
Ai na fi son yan shiloli ne. Yanzu abin da nake buƙata da ke.
Eh.
Duk faɗin Najeriya ki zaɓi inda kike so a sai miki gida, danƙararren gida na gani na faɗa, ni kuwa miki in sai miki.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Allah, Alhaji Manga.
To kuma ni na wasa ne?
Kai.
Ni ba na wasa ba ne.
Zubi?
Na'am mama.
Kin ji dan Allah. Daman can kin san daman unguwan nan an riga an sa mana ido a unguwan nan. Alhaji Manga. Dan Allah dan Annabi. Ni dai abin da nake so. Ni dai so samu in koma Kano.
Kano?
Eh.
Kano ai mu gida ne.
Ai gidaje na a Kano ba za su lissafu ba.
Allah.
Sai in kai ki ki zaɓi wanda ranki yake so ki zaɓa ki darji.
Yahoo! Zubi! Ya kika gani dan Allah? Kai! Na gode Alhaji Manga. Na gode.
Kuma zan riƙa zuwa akai akai ni ma ɗin. Da na tashi ɗan weekend ina sai wuf sai in zagaya saboda abubuwa.
Godiya ne. A ina son ka baka da dama wallahi.
Saboda ina da commitment da yawa.
To.
Wannan naki ne.
Alhaji Manga.
Naki ne, karɓi kawai. Rabonki ne.
Haba Alhaji Manga.
Ke kuma Zubi sai ki bi ni mota ki karɓi naki kasan. Eh, ki bi ni mota.
Ikon Allah. Alhaji Manga.
Sai na sake jinki.
To Ubangiji Allah ya kaka lafiya.
Sai mun yi waya.
Allah ya saka da alheri, sai mun yi waya, je ki.
Amin. Ha.
A'a.
Yarinya zo mu je.
Kai. Kai. Gaskiya Alhaji Manga, ai wallahi dole ne idan sababbin jini suka zo gidan nan. Ai ina.